Shi dama roƙo da ake wa Allah kala huɗu ne. Akwai roƙon abin da kake da shi ya zauna, shine mafi girman roƙo. Allah, ka bani imani, ka yi ni musulmi, ka bani lafiya, ka ɗan bani abin da zan ci da abin da zan sha, ka bani ‘'ya'ya, ka bani mata, ka bani zaman lafiya. To wannan ɗin Allah ka tabbatar da shi, shi ya zauna. Na biyu, abin da kake fatan zai zo nan gaba na alheri, ka yi fatan ya zo isame ka. Allah, ka sa rayuwata ta yi kyau, ka sa ƙarshe na ya kyau, ka sa makomata ta yi kyau, ka sa hisabi na ya kyau, ka sa hawa siraɗi na ya kyau, ka sa sikeli na ya kyau, ka sa makomata aljanna. Wannan duk yana gaba. To shi kuma kana roƙon in ya zo, ya zo da alheri. Sannan haka shi ma ɓangare na biyu da na uku, na uku da na huɗu, shi kuma sharri ne. Sharrin da kake ciki yanzu, kana fatan Allah ya ɗauke maka shi. Sawa'un ciwo ne, talauci ne, wahala ne, ƙasƙanci ne, rashi ne, wata musifa ce taka ko ta gidanka ko ta iyalanka ko ta jiharka ko ta ƙasarka ko ta yankinka ko ma ta duniya ce gaba ɗaya, kake roƙon wannan bala'in Allah ya ɗauke. San rai ne, san zuciya ce, girman kai ne, jiji da kai ne, takama ne, isa ne, fankama ne, wani jarabta aka yi maka da wani hali mai mummuna, kake roƙon Allah ya gusan maka da shi. Sannan na huɗu, kariya daga Allah sharrin da bai zo ba, to shi kuma kada ya iso kanka. Huɗuban mu ta yau tana magana akan mahimmancin neman kariya da neman tsari da neman agaji da neman taimako da neman kiyayewa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Halin da wannan duniya take ciki da halin da yanayinmu yake ciki, ba abin da ya rage mana sai mu koma ga Allah. Mu riƙe Allah, mu nemi tsarin Allah, mu nemi kariyar Allah, mu nemi dukkan buƙatunmu su biya mana daga Allah. Babu mai yayewa, babu mai ɗaukewa, babu mai kwaranyewa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana kuma ya aikata aikace, neman kariya da neman tsari daga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar wasu bala'o'i da wasu masifu da wasu abubuwa da suke cuɗanyewa a rayuwar ɗan adam ta duniya, wanda adadinsu ya kai kusan 45, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake sa su a addu'o'insa, yake neman kariya Allah da tsarin Allah daga wannan. Mafi waɗannan addu'o'i mafi yawansu suna cikin littafin Addu'a minal Kitabi was Sunna. Daga ciki Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yakan yi addu'a ce, Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi. Allah, ka tsare ni daga kasawa, ka tsare ni daga gajiyawa, wal kasali, ka tsare ni daga kasala da nawa da mutuwar jiki da rashin ƙwazo, wal jubuni, Allah ka tsare ni daga tsoro da firgici da razani da kaduwa da faduwar gaba da makyarketa, wal bukhli, ashe ita ma rowa musifa ce. Allah ka tsare ni daga rowa, sawa'un rowa ce ta ilimi ko ta kuɗi ko ta basira ko ta hikima ko ka taimaka wani, wal harami, Allah ka kare ni ka tsare ni daga mummunan tsufa, wal qaswati, ka tsare ni daga ƙasar zuciya, wal gaflati, ka tsare ni daga gafala rafkana, wal ailati, ka raba ni da talauci da tsiya da fatara, wal zillati, da kaskanci, wal maskanati, da wulakanci. Sai ce Allahumma a'udhu bika minal faqari, Allah ka raba ni da talauci, wal kufri, ka raba ni da kafirci, wal shirki, ka tsare ni daga shirka, wal fusuqi, ka tsare ni daga fasikanci, wal shiqaqi, ka raba ni da saɓani, wal nifaqi, ka raba ni da munafunci, was sum'ati, ka raba ni da na yi aiki don kai wani bai gani ba in ba da labari, wal riya'i, ka tsare ni daga in yi aiki a gaban mutane don su ce na burge su, wa uzbika minas samami, ina neman ka tsare mun kunnuwana kada su kurumce, wal bakami, ka tsare mun bakina kada ya bebance, wal jununi, ka tsare mun kwakwalwata kada na haukace, wal juzami, ka tsare min yatsuna da jikina kada na samu ciwon kuturta, wal baras, da kuma ciwon baras, shi ma nau'i na kuturta mai kumbura jiki, wasai'il asqami, ka raba ni da dukkan dangogin ciwuka waɗanda suke sa ɗan adam ya zamo ya kasa gudanar da rayuwarsa ko kullun yana asibiti, wa galibatid daini, Allah kakkasa bashi ya rinjaye ni, in ci bashi in kasa biya, kuma ina cin wani bashin ina biyan wani. Galibatid daini kenan, ka ci bashin ka karɓo na wancan ka biya na wancan, wancan na binka shi ma ka karɓo ka biya na wancan, wancan na binka, duk rayuwarka kana cikin tashin hankali da tsoron bashi. Annabi ya ce Allah kakka sa bashi ya rinjaye ni. Wa qaharir rijali, kakka bari mutane jama'a su fi ƙarfi na su rinjaye ni. Ko me ake yi ka zama kai ne a baya, kai ne ƙasashe, kai ne komamme baya. Sai cewa uzbika min zawali ni'imatika, Allah ina neman ka tsare ni kan ni'imar da kai min ta gushi. Shi dama roƙo da ake wa Allah kala huɗu ne. Akwai roƙon abin da kake da shi ya zauna, shine mafi girman roƙo. Allah ka bani imani, ka yi ni musulmi, ka bani lafiya, Ka ɗan bani abin da zan ci da abin da zan sha, ka bani ‘'ya'ya, ka bani mata, ka bani zaman lafiya, to wannan ɗin Allah ka tabbatar da shi, shi ya zauna. Na biyu, abin da kake fatan zai zo nan gaba na alheri, ka yi fatan ya zo isame ka. Allah ka sa rayuwata ta yi kyau, ka sa ƙarshe na yayi kyau, ka sa makoma ta ta yi kyau, ka sa hisabi na yayi kyau, ka sa hawa siraɗi na yayi kyau, ka sa sikeli na yayi kyau, ka sa makoma ta aljanna. Wannan duk yana gaba. To shi kuma kana roƙon in ya zo ya zo da alheri. Sannan haka shi ma ɓangare na biyu da na uku, na uku da na huɗu, shi kuma sharri ne. Sharrin da kake ciki yanzu kana fatan Allah ya ɗauke maka shi. Sawa'un ciwo ne, talauci ne, wahala ne, ƙasƙanci ne, rashi ne, wata musifa ce taka ko ta gidanka ko ta iyalanka ko ta jiharka ko ta ƙasarka ko ta yankinka ko ma ta duniya ce gaba ɗaya, kake roƙon wannan bala'in Allah ya ɗauke. San rai ne, san zuciya ce, girman kai ne, jiji da kai ne, takama ne, isa ne, fankama ne, wani jarabta aka yi maka da wani hali mai mummuna, kake roƙon Allah ya gusan maka da shi. To wannan shine roƙon Allah ya gusar da sharrin da akwai shi. Sannan na huɗu, kariya daga Allah sharrin da bai zo ba, to shi kuma kada ya iso kanka. Kada ka gamu da ciwo da zai kaskantar da kai, kada ka gamu da wahala da za ta noƙofar da kai, kada ka gamu da mummunan makoma ko mummunan hisabi, ko ka kasa hawa siraɗi, ko kuma ka hau siraɗin ka zame ka faɗa wuta, ko a yi list ɗin aljanna babu sunanka a ciki, ko a zo ceton manzo Allah ba a sa list ɗinka ba, ko a zo cikawa da imani babu kai, ko a zo kabari a maka tambaya ka kasa ba da amsa, ko a tashi mummunan aikin ka ya rinjaye kyakkyawa, ko a zo hawa siraɗi ka faɗa, ko a zo shiga aljanna babu kai, a zo shiga wuta da kai. Duk waɗannan bala'i ne da zai zo, kai ka san tabbas zai zo, to kake fatan idan ya zo Allah ya tsare ka. To shikenan roƙon fa, abinda muke ciki na alheri Allah ya zaunar da shi, wanda alherin da ke tafe Allah ya sa muna da rabo a ciki, bala'in da ke muke ciki Allah ya ɗauke shi, wanda zai zo kuma Allah ya sa babu mu a ciki. Waɗannan su ne mafi girman abin da ɗan adam yake roƙon Allah. To shi yasa ya ce Allahumma inna uzwika min zawali ni'imatika, Allah ina roƙon ka tsare ni kada ni'imar da kai mun ta gushe, wa tahawul afiyatika, kuma ina roƙonka Allah ka tsare daga canzawar lafiyar da ka bani da zaman lafiyar da ka bani da arzikin da kai mun, domin lafiya da zaman lafiya shi ma babban arziki ne. Wa fuja'ati niqimatika, sannan ina neman ka tsere ni kada wata musifa ka ta faɗo min ta min afke ba zato ba tsammani, wata bala'i ya faɗo min, to ina neman wannan tsarin. Wa jami'i sakhatika, da dukkan dangogin fushinka, duk abin da za a ce in an jawo fushinka, to Allah ka a same ni a ciki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana neman tsari min jihadil bala, bala'i ya zo ya girgiza ka, wata musifa ta zo ta ramar da kai, ta tsotse maka jiki, ta tsotse maka lokaci, ta tsotse maka ƙwaƙwalwa, shine jihadil bala. Wa daraki shaqa, mutum ya fada cikin shaqa, taɓewa, wa su'il qada, da mummunan qada, hukunci, wa shamatatil a'da, da kuma dariyan makiya. Irin abin da zai faru kaga masoyinka yana sunkui da kai, makiyinka kuma yana daga kai. Makiyinka shine wanda baya son ka, wanda baya son ka shine wanda in abin farin ciki ya same ka yake bakin ciki, in abin bakin ciki ya same ka shi kuma yake farin ciki. In ya ganka a cikin musifa yana roƙon ka zauna, in ya ganka a cikin ni'ima yana fatan ta gushe, in ya ga ka samu yana cikin bakin ciki, in ka rasa yana cikin farin ciki. To wannan shine haƙiƙanin maki wanda baya nufin ka da alheri. Annabawa da suka fi kowa kirki, suka fi kowa nagarta ta ɓangaren halayensu, suka fi kowa kyau ta ɓangaren halittarsu, suka fi kowa aiki mai kyau ta ɓangaren koyarwarsu da ilmantarwarsu. Amma Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Kowane annabi sai da ya samu wato dangogi na makiya. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga komai zai iya zame maka tashin hankali. Yace a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawul afiyatika wa fujaati ni'matika wa jami'i sakhatika. Sannan ya dawo da mu cikin gida, yace lamani a'udhu bika min jarus su'i. Allah ka kiyaye ni daga makoci, ko a dama ko a hagu ko gaba ko yamma, ya zama mummunan makoci. Mummunan makoci wanda ba son ci gabanka, baya fatan alherinka. Sai ce wa min zaujin tushayyibuni qabla al-mashibi. Kai Allah kaka jarabce ni da matar da za ta sa min furfura kafin lokacin furfura. A jarabce ka da musifaffiyar mace, a jarabce ka da bala'ayyen mace, a jarabce ki ko da bala'ayyen miji, kana da ƙuruciyarka amma ga furfura tana leƙo maka saboda bala'in da kake haɗuwa da shi a gida. Wa min waladin yakunu alayya rabban. Allah kaka jarabce ni da san ɗa, kangararren ɗa kuma uba na son sa haka, kangararriya ya kuma ubanta na son ta haka. In an ce maka ta kangare ka ce za ana zagin yarka, Ana cin mutuncinka, ka ɗauki kuɗi ka kai yaro makaranta, ka biya masa makaranta mai tsada, ɗebi kuɗin ka ya sha ƙwaya, ya je ya ci zalin mutane, a kawo ƙararsa ka kare shi, ya zame maka kamar rabbu kenan. Wa min malin yakuna alayya azaban, ka raba ni da dukiyar da ka ta zame min azaba, dukiyar da kai baka ci ba, kai baka sha ba, kai baka ba wani ya ci ba, kai baka ba wani ya sha ba, addinin ka bai amfana ba, iyalanka ba su amfana ba, ‘ya'yanka ba su amfana ba, matanka ba su amfana ba, iyayenka ba su amfana ba, danginka ba su amfana ba, maƙotanka ba su amfana ba, abokanka ba su amfana ba, addininka bai amfana ba, kai ma da ka tara ta baka amfana ba. To shine dukiya wacce za ta zama. Wa min khalilin makir, ka raba ni da aboki makiri. Shi makirin aboki shine wanda ba a gane muguntarsa saboda ba a fili yake yi ba. Sai Annabi ya fassara wane ne khalilin makir, yace ainuhu tarani, idansa tana nan tana kallo na, duk motsin da nayi yana samun ido. Wa qalbuhu yar'ani, zuciyarsa kuma tana bibiya ta, jira yake ne tuntube, jira yake ne kuskure, jira yake ne ba daidai ba. In ra'a hasanatan dafanaha, in ya ga na aikata abin kirki sai ya shiru. Wa in ra'a sayyi'atan azaaha, in ya ga mummuna shi zai yada ta kuma. To sai ya dawo ko ɓangaren ilimi, yace na'uzuka min ilimin la yanfa, Allah ka raba ni da ilimin da ba shi da amfani. Kayi karatu, kayi ilimi, amma ilimin bai amfane ka ba, bai amfani kowa ba, ya zame maka hujja alaika la alaka. Yace to Allah ka tsayar daga ilimin da ba shi da amfani. Wa min qalbin la yakhsha, ka raba ni da zuciyar da bata tsoron Allah. Wa min nafsin la tashba, ka raba ni da zuciyar da bata koshi, ai ta baka baka godiya. Wa min du'a'in la yusma, ka raba ni da addu'a da zan ta yi amma ba a saurare ni ba, saboda nayi abin da ban cika sharaɗin karɓa addu'a ba. Wa min amalin la yurfa, ka raba ni da aikin da zan ta yi amma ba ɗaga shi an kai shi sama ba, saboda ya lalace aikin. Lalataccen aiki wani kafin a yi shi ya lalace, wani ana yin sa zai lalace, wani ana gama shi ma ya lalace. To ka raba ni da aikin da zan yi wanda ba a ɗaga shi sama. Duk waɗannan neman tsari ne da kariya manzon Allah alaihi salatu wassalam ya koya mana. So da haka mu sanya cikin addu'o'inmu, ya koya mana da safe mu dinga cewa Allahumma a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Yace ka karanta wannan kafa uku da yamma kullum, Allah zai baka kariya. In kaga abu ya same ka, rubutacce ne daga Lawhul Mahfuz, amma ba mutum ne ya shirya shi, bai isa ba ko mutum ko aljan. Inda zaka yi kafa uku wannan da yamma. Sannan yace Allahumma a'udhu bika min an uradda ila arzalil umr, Allah ka tsere ni kada koma kaskantacciyar rayuwa. Sannan yana koya mana bismillahi lazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim. Kai uku da safe, kai uku da yamma, kaga irin kariyar da zaka samu daga Allah subhanahu wataala. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Allahumma a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. In ka shiga sallah, kayi tahiya, kayi salatin Annabi alaihi salatu wassalam, kafin kai sallama ka tana a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Yace ka dinga neman tsari daga abu hudun nan: min azabi jahannam, inna azabaha kana garama. Allah ka tsere ni azabar jahannama, kan na tsamu kaina a jahannama. Kullun ka gaya wa Allah a cikin tahiya, bayan ka yi attahiyatu lillah, ka yi salatin Annabi, kafin ka sallame ka ce Allah ka tsare ni azabar jahannama, wa min azabil qabri, Allah ka tsare ni a cikin kabari ka ai min azaba, wa min fitnatil mahya wal mamati, Allah kakka jarabce ni da fitina a rayuwata ko fitina a lokacin mutuwata. Ka yi rayuwa mai kyau ka zo ƙarshe ta lalace. To ka nemi tsarin Allah daga wannan. Wa min fitnatil masihid dajjal, Allah ka tsare ni daga fitinar bai dujal, domin dujal yana nan tafe, kuma alamomi na dujalawa suna nan suna ta kakkafa abubuwa irin na dujal kafin isowarsa. To Allah ya raba mu da sharrin dujal. Allah ka kyautata halayenmu, ka kyautata ɗabi'unmu, ka gyara ɗabi'unmu, ka kyautata halayenmu. Allah ka tsare mu daga dukkan abin da manzon Allah ya nemi tsari da shi. Allah ka ba mu dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi ka bashi wanda ya cancanta a bamu. Allahumma nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin, wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amalin. Ta nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam wa ibaduka salihun, wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam wa ibaduka salihun, wa ma qadaita lana min qada'in faj'al aqibatahu rushda. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.